Yanzu wayannan da Allah ya sa 'yan sari ne suka samu wannan, da an shiga uku. Allah malam, 'yan sari ba da su suka samu wannan, da an shiga uku. Na ya imamul umma, ai yaran ba naka ba ne ba.
Ɗan dawo tsakiyar nan, ɗan kare mana yawa yayi.
To yan uwa, abin da ya kawo mu garin saya-saya, mu gudanar da wa'azi na addinin musulunci. Wa'azin addinin musulunci kuma muka ce wa'azi ya tattara komai. Za mu magana kan matsayin Allah a ciki, za a iya magana kan matsayin manzan Allah a ciki, za a yi magana kan matsayin alola, za a yi magana kan matsayin sallah, za a iya magana akan matsayin azumi, za a iya magana akan matsayin zakka, za a iya magana akan matsayin aure, za a iya magana akan zamantakewa na makotaka, za a iya magana akan zamantakewa zumunci. In aka ce wa'azi ya haɗa komai. To a dunkule duk waɗannan abubuwan da aka faɗa kuma, idan kai tarihin Annabi Muhammadu ka gama da su, ko ba gama ne? Idan takamaka nasaba, Annabi Muhammadu ya kubanka nasaba. Ya ce lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi Isma'ila daga Ibrahima, sai ya zaɓi Kinanata daga 'ya'yan Isma'ila, sai ya zaɓi Quraishi daga Banu Kinanata, sai ya zaɓi Banu Hashim daga Quraishi, sai ni kuma ya zaɓe ni daga Banu Hashim ta Annabi Muhammad. Ya ce ni ne mafi daraja, ni ne mafi ɗaukaka, na fi su gida, na fi su matsayi. An gane? Wannan shi ne manzon Allah. Kaga maganar nasaba kenan. In ana maganar matsayi, daman shi ya ce wa akramahu nafsan, ko?
Wasihira.
Ya fi su karamci a rai, ya fi kowa daraja Annabi Muhammadu. In ana magana matsayin manzon Allah, da suwa za a gwada a gane matsayin shi? Eh, da annabawa, ba da mushi ne ba. Ba ka ba? Ana magana alkaki da nakiya, aka kawo kashi kusa da gudu, ko ba ka ba ne? Ka kallon da alkaki da nakiya su ne ake so a gwada a ce wa ya fi zaki ko wa ya fi daraja, amma za a gwada da kashi. To alƙur'an mutan kar a gwada kashi ne a gaban alkaki, ana magana annabi da annabawa. To manzon Allah ya sha gaban dukkan annabawa. An gane me Allah ya faɗa? Ya ce tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, sai ya ce minhum man kallama Allah, amma wa rafa'a ba'dhum daraja. Waye? Imam Razi ce Annabi Muhammad ne, shine wanda Allah madaukakin sarki, shashin da Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi akan shauran sashi da darajoji, shine manzon Allah. Kaga ana magana matsayi kenan. Annabi Muhammad ya sha gaban kowa. Har shi ne za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, subhanahu wata'ala ya ɗauke shi ya yi tafiya da shi wacce bai yi ta da kowa daga cikin annabawa ba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu, zuwa ƙarshen aya ne kawai. Haka Allah ya tafiya da manzon Allah. Ko a lokacin da Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi, zan tafi wajen Ubangiji na, saya hadini. Shi ko Annabi Muhammad aka ce subhanallazi asara bi abdi. Kaji Allah dan ya girmama tafiyar da ida manzon Allah ta dare, sai da iwa kansa kirari shi kanshi Allah ya ce tsarki ya tabbata gare ni, ni Allah wanda na yi tafiya da bawa na tafiyar dare. Wai ana so a nuna maka tafiya da bawa manzon Allah, wannan tafiyar dare ita ma abin kambamawa ne Allah madaukakin sarki yayi wa manzon Allah. Kaga Annabi Muhammad shi yasa zaka ji malamai suna cewa ai lokacin ma da Annabi Muhammadu, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo yana neman ya ga Allah, ko rabbi arni anzur ilayka, me Allah ya bashi amsa? Lan tarani, lan mu'abbada fa kenan, ko lan tarani, har abada Musa ba za ka ganni ba. Amma da Annabi Musa yana ce, me Allah ya ce mishi? An gane ko? Me Allah ya ce mishi? Ya ce da ya matsa yana son ya gani, sai Allah ya ce mishi ka kalli wancan dutsen. An gane? Fa in istaqarra makanahu Fa sawfa tarani, in ya tabbata inda yake zaka gani. Da ya sa ido ya kalli dutsen, sai Allah ya tajalli. Malam mai risala ko ya ce Allah ya tajalli ne na wani hasken zati bai fi tsinin allura ba, ya jefa akan dutsen. An gane ko? Walakin zuwa da bali in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Da Allah ya tajallinsa, Annabi Musa ya kalla, me ya faru? Falan ma tajalla rabbuhu lil jabali, menene? Ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Dutsen ya darkake ya zama gari, Annabi Musa kuma ya faɗi su ba dan ba zai iya ganin wannan hasken da zatin Allah ba. To shi ba Annabi Muhammad ba, ka gane ya girma Annabi Musa da matsayi. Take annabi Muhammad shi ya tafi fadar Allah. Lokacin da Musa zai gana da Allah a dutsen Turi Sina'a ne, me Allah ya gaya mishi? Innaka bil wadi muqaddas, ana alayka innaka bil wadi muqaddas ko sai ta kan maka kana wadi muqaddasi tsarkakakke. Amma Annabi Muhammad ko me Allah ta'ala ya masa? Shi da ta sai ya kai shi fadar, sai gana da shi fawqal fawqi wa fawqal arshi. Kuma lokacin da Annabi Musa ya kasa ganin Allah, shi Annabi Muhammad ya ga Allah. A gane ko? Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa sifatin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i.
Amin ya
Ko Musa ya gana da Allah a dutsen Turi Sina'a, Annabi Muhammad ya gana da Allah a fada ko karkar ko a arshi, shi ne can halarar Allah. Ko shi ne Shehu Ibrahim ke cewa fa aina duwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazina ja wa masjiduhu. To jama'a, la ilaha illallah. Dan Amina dan Abdullah, baban Fatima Zahra, kakan Hassan da Hussein, sirikin Ali, sirrin Allah. Da ba dai shi ba, da duk duniya ɗan wuta ne wallahi. Annabi Muhammad ba ai wannan shi da duk duniya ɗan wuta ne wallahi malam. Saboda haka babu wani wanda zai maka kwacen annabi, kai ba za ka ƙwace wa kowa ba. Inda mutum musulmi ne na sallah, ba magana ka ƙwace mai wani a wannan tawa sai ka sarki ba. Allah ya saka da alheri. Sarki ya ce ga yana kai ba ko ku ji ba. Allah ya saka da alheri. An gane? Ba wani mai ƙwace maka annabi, kai ba za ka ƙwace wa kowa ba. Matuƙar sunanka musulmi shikenan. An gane? Annabi na kowa ne. Eh, ba wani an cika baki, a ai kaza kaza mu ne, ai mu ne kaza kaza mu ne kaza kaza mu ne kaza kaza, a ba zai yi ba. Ko ba haka ba ne? Kuma dai ikon Allah, masha Allah, la quwwata illa billah. Allah ya kuma manzon Allah. Saboda haka ƴan uwa, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam sai ya zama shi Allah ya yi wannan zaba. To kaga Annabi Musa ya je gana da Allah, a ganawar shi da Allah aka mai tambayoyi ya gaba da amsa. Ko wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Kada sai ce mai hiya asaya atawakkau alaiha wa awuji biha ala ganami wa liya fiha ma'aribul ukra. Sai Allah ya ce mai qala alqaha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya mai hayyatun tas'a. Sai ga ta zama cibiya tana gudu. A wani kaulin da ya ce da ya lokacin da ya ganta ka annaha janun ko walle mujbiran, sai ya juya da gudu. Annabi Musa ya runtuma da gudu. Amma shi Annabi Muhammad da ya je gana da Allah, mai Allah ya gaya mana? Fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya wahayi abin da ya wahayi ne kawai ga bawansa manzon Allah. To wannan shi ne manzon Allah. Shi sa na ce muku idan za mu ɗauko tarihin manzon Allah, to babu abin da ba za mu taɓa addini ba. Saboda haka kaga za mu kwana mu ne kenan. Idan kana magana kunya, kunya, to ka samu mutum mai kunya irin manzon Allah, wallahi ba. Masana tarihi manzon Allah sun ce Annabi Muhammadu ya fi budurwa kunya wacce aka kai ta ɗakin mijinta, kuma a daren da mijinta ya shigo ɗakin. Ka san ko ta iskanci a datsa dan da daren farkon da tana jin kunya shi mace, ko ba ka ba ne? Tana jin kunya daren farko. Ba aka ce manzon Allah ya fi ta kunya a wannan lokacin. Shi ne Annabi Muhammad. Idan kana magana kyauta, Annabi Muhammad shi ne yake yin kyautar yanke talauci. Shi da zai wa mutum kyauta, idan ya maka kyauta ka koma ka zama mai arziki lokaci ɗaya. Ko shi ne zai kyauta, idan ya maka kyauta kana kafirci ka koma musulunci saboda daɗin kyautar. Wani bawan Allah da ya zo garin su da awakan da manzon Allah ya bashi, aka ce wa ina ka samu awakai? Ce daga wajen ɗan da yake kyauta baya tsoron talauci.
Annabi Muhammad kenan, shine nan da ke kyauta baya tsoron talauci. Wata rana manzon Allah yana zaune, wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ce na gida na babu abinci. Yace je ka shagon malam ka ce ya hada maka komai, ni zan biya. Malam wake wannan banda manzon Allah sai dai sarkin saya sai zai gwada Allah zai iya. Ni wallahi eh sai ka yi goyi karance banda taliya. Wai ba kamar yanzu ne ka zo ka ce da mutum ba abin da zaka ci, ya ce maka je ka shagon kwar gidan Alhaji Musa misali, ka je a baka taliya guda nawa kake ci, guda kaza, a baka taliya, a baka magi, a baka mai, a baka komai, ni zan biya. Haka annabi yake sa a ci masa bashi. Sai na Umar ce, haba ya Rasulullah, ya kake aikata abin da Allah bai dora maka ba? An ce sai manzon Allah ya ɓata rai, dan me Umar zai faɗa haka? Sai wanda daga cikin sahabbai, balaraban kauye ne, wasu suka ce, sai ce an fi ya Rasulullah, la taksha min zal arshi iklala, ka ciyar ya annabi Muhammad, kar ka ji tsoron yankewar arziki daga ubangijin al'arshi. Aka ce sai manzon Allah ya kawo mu shi yana farin ciki. Eh, wannan shine annabi Muhammad, ya kasa kyauta kuma manzon Allah. To haka yake da haƙuri manzon Allah. Duk bala'in hakurinka wallahi tallahi ba kama kafar annabi Muhammadu ba. Shine annabin da ina tafiya aka ci kuma mayafinsa sai da ya mai shashi a wuya. Kawai manzon Allah yana ga wani katan kauye, malam, wai abin da ya gudu baki sai ce da manzon Allah, idan dukiyar baitul mali ba ta iyayenka ba ne, ka ba mu rabon mu. In ba gadanta kai ba, ka ba mu rabon mu. Ma'aikin Allah Umar ya kuran shi ya ɓaci yunkurin annabi Muhammad ya sha ƙyale shi. Ya ce ku je a buɗe taska a ɗibi duk abin da yake so a bashi, akwai da alkama, akwai soyayyen gari, akwai cikui, akwai dabino, akwai kuma kuɗi a bashi. Eh, wallahi malai ya tafi je karɓa kuma ya mursisi. Yanzu ka iza kama kansilan ku wannan wulakancin kansilan ku. Eh, wallahi yanzu yan wuni 500 sa daga ka sama, sai dai ka ji ka ci kasuwar sama kawai, ka ji ka kasa ka halle kasa ba shi. Har 500 ne. Allah ba tare abu ba sai 500 biyar da sauransu shikenan ba. To wayannan yan wuni 500 din na ga maka. Wallahi kana taɓa kansilan sai dai ka ji ka a sama. Ana a sha ruwan tsuntsaye da kai. Kafin ka zo kasa wani ya zare maka waya. Ko ba gaba ne? Wallahi tallahi ga kai ga kai. Duk abin ya tari maka zafi. Ka zo a kumbure ba waya, ana malam wani ya faɗa na wallahi kansila ya zaga. Ce dole mun ka zagi masu mulki. To Annabi Muhammad aka ma, amma manzon Allah ya ce a bari a je a bashi abin da yake so. Wannan shine Annabi Muhammad. Idan ka zo kana maganar sallah, wai wa aka ba sallar ne? Shine Allah ya mai kyautar da bai taɓa wani annabi ba. Eh, annabawan baya duk sun yi salloli, amma ba ta kai ta manzon Allah ba. Darajar ɗaukaka, domin shi sallah 50 aka ba shi. Da aka bai sallah 50 ya zo Musa ya dinga mai da shi ana ragewa. Daga ƙarshe aka dawo biyar, Musa ya ce ka je ka kuma roƙon a rage, ya ce a'a, na ji kunyar Allah har matuƙar kunya. Ban da kawai Musa. Amma daga ƙarshe lisanin halara me ya gaya mai? Ya ce ya Rasulullahi, a gaya maka, ka gaya al'umma ka duk wanda ya salloli guda biyar yana da ladan sallah 50 ɗin da aka bayar a farko. Saboda haka mu yanzu salloli biyar ɗin da muke sallah 50 muke yi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ko ba haka ba ne? Amma man ja'a bis sayyi'ati fa fala yujza illa mislaha. Ya kaji wani adalci irin na Allah. Kai ka san banda Allah wa zai wannan? Idan kai alkhairi ya ninka maka lada 10, idan kuma ka aikata sharri ya ce misalin abin da ka aikata, misalin abin da za a yi maka sakamako. Eh, yanzu idan ka je gona Alhaji wani aka yi kuɗin kunya ₦300, idan kai kunya ɗaya kuɗin kunya nawa zai baka? Na ce 300 ka zai baka. To kaka ta yi ka je ka girbi tushen masarar shi ɗaya kuma ya kama ka a kai ka gurin yan majalanti, sai ka biya kuɗin goyo sama da 100. Ko ba ka ba ne? Musamman ake shelan kaka ta yi ana sanarwa. Wallahi akwai yankin garin da suke wannan, suka sa kuɗi, dagacin yankin ya sa duk wanda ya saci goyon masara ɗaya 10,000, duk wanda ya kai sandan rake ko 20,000 ne tara, duk wanda abubuwa ne daban-daban aka musu kuɗi. To ba adali irin Allah ya gaya Annabi Muhammadu. To manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya mana, wai shin yanzu da a ce a ƙofar gidan ɗayan ku akwai kududdufi, kullum kwanan duniya zai yi wanka sau biyar a gindin wannan kududdufin, shin wani abu na datti zai shaura a jikin shi? Manzo Allah ya tambaye sahabbai, sai suka ce a'a, babu wani abu zai shaura a jikin shi na datti.
Sai Annabi Muhammad ya ce to kamar haka alula da kuke lokaci biyar, matuƙar kuna sabunta Allah, kuna rina alula, kuna yin sallah, Allah madaukakin sarki ba zai bar zunubi ya shaura a cikin ku ba. To yan uwa, muna yi ko muna wasa da ita? To da wannan nake kira zuwa ga mutanenmu. Za ka ga wasu sun bi shaidanin malamai, sun bi 'yan iskan malamai, wai sai a ce maka wai sallah ma ba sai ka yi ba, wai ka kai matsayin da ba sai kai sallah ba, ko azumi ma ka kai matsayin da ba sai ka yi ba, ba dole ne sai ka karanta Qur'ani ba, ba dole ne sai kai kaza ba. Wannan iskancin yana shigo muku ƙauyuka, dan ɗan ƙauyuka kun burin guma su. Allah wallahi, ko sarki kun burin guma wayannan iskan. Yanzu kwanaki akwai wani shaidani da ya je garin Furana, ya isa izo ikarman a ga mai da sulawar na ibiya ikarma ne yan dariƙa. Me yasa bai zo wajen mu ba? Sai ya wuce Furana, ya je ya shiga ɗaki ya kudindine, duk aka yi salloli bai fito ba. Wai sai da za a yi zikirin juma'a dan munafukai ya fito, wai shi wala zikirin lahi akbar, saboda jaki ne bai san ma'anarta ba. Eh, kuma ne abin da yake ba mu bakin ciki, wayannan su suke ja mana ake zage mu, sai a ce ai dan faira ne, dan faira ne. Dala jama'a, wa yake sai ga dan faira?
Gani.
To gani, ni dan faira ne. Ni dan faira ne.
Ba dan hakika ba.
Ba dan hakika ba. Idan kuka zo suna zagin yan faira, to su kuma makiya yan dariƙa, su ɗan dariƙa Tijjaniya ne kwata-kwatan ta ba. Amma kai kana cikin dariƙa kaka zagi ɗan faira. Ɗan faira, ma'anar ɗan faira shine wanda ya riƙe manzan Allah katamau, ya riƙe salatin annabi katamau, ya riƙe sallah, ya riƙe azumi, ya riƙe zakka, ya riƙe alqur'ani, babu makawa, shine ɗan faira. Haka sahibul wakati yake, radiyallahu ta'ala anhu Ibrahim. An gane?
Wannan ma mun ji daɗin sa.
Yawwa.
Wato shi ne faira.
Shine faira, ka riƙe alqur'ani da hadisin annabi, ka riƙe sallah, ka riƙe zakka, ka riƙe azumi, yadda sahibul fairata Tijjani Maulana Alhaji Ibrahim bin Alhaji Abdullah ya riƙe. Ai Shehu Tijjani ne ya wasiya da shi, ya ce ta ati fairati ala yadi wahidin min ashabi. Ya ce faira ta za ta zo a hannun ɗaya daga cikin sahabbai na, lokacin mutane na cikin kunci da damuwa, amma za su shiga ɗariƙa da dana dindina. Da ta zo aka gwada, sai aka gane Shehu Ibrahim ne sahibul fairata. Shehu Ibrahim bai taɓa wasa da sallah ba wallahi. Yana gadon asibiti ba shi da lafiya Shehu Ibrahim, an zo za a masa aikin ido, ya ce yanzu aka mun aikin idon nan kafin la'asar zan farka in sallah? Aka ce a'a. Ya ce to a bari ne sallah. Karewa kenan. Yana gadon asibiti a London ba da lafiya, wallahi duk mutsuku da wahala sai ya sallah, sai wazifa. Sai ya ce Shehu ka daga mana, ka dinga daga kafa mana. Ya ce ina so in mutu batun jani. Sharɗin mutuwa batun jani shine ka riƙe ibadar Allah. Saboda ka ƴan uwa, dan Allah ku daina, in kuka zagi ƴan faira hannu kuka zaga. Wayannan masu shaidancin da ba sa sallah suke iskance iskance da sunan ƴan faira, ba fa yan dariƙa ba ne. Wallahi turo mana su aka yi su bata mana dariƙa. Makiya ɗariƙun ne suka turo su, su suke ɗaukar nauyin su. Ku kula da kyau, su makiya ɗariƙun kullum wannan magana ita suke so su faɗa. Da za ka tambayi malamin da baya son yan ɗariƙa, wai dan Allah to kana so wancan ɓannar da yan haƙiƙa suke su daina? Wallahi ba zai ce maka yana so ba, domin in suka daina ba shi da abin da zai soki ɗariƙa da shi. Ko ba haka ba ne? In dai su suka daina ba shi da abin da zai soki ɗariƙa da shi. Tun da asalin cikakken ɗan ɗariƙa kula yake da sallah akan lokaci. Wallahi sufanci ba wasa ba ne. Cikakkun ahlus sunna su ne sufaye. Ka je ka duba al-Milal wan Nihal na Imam Shahrastan, ana magana akan firqatul ahlus sunna, yake cewa wa min firqatul ahlus sunna, wato akwai firqatus sufiya. Firqar sufa sa daga cikin firqa ahlus sunna, kuma ita ce firqa mafi girma a duniya, firqatus sufiya a firqokin ahlus sunna. Amma da ƙarfi da yaji wa an so sai an kore mu daga sunnar. Wa'yansu 'yan sari sun zo sun ce su ne ahlus sunna, sun karɓe sunna, wai sun kori sufaye. Wai wani ma dan cika baki, wani ɓantararre dan cika baki, wai faɗi yake yi, wai faɗi yake wurin kansa, wai faɗi yake wai
Wai ai wallahi da ba dan zuwan ahalin sunna ba, duk da 'yan ɗariƙu da ba su karatu ba.
Kai ka ji wani ma wai da ba dan zuwan duka to yan ahlus sunna na gaskiya ko yan sari? In na gaskiya ne da can su ba ya ahlus sunna ne, mu a ɗariƙu ahlus sunna ne. In kuma yan sari ake magana.
To Alƙur'anin Allah duk karatun su mafi yawa a wajen ɗaya malaman ɗariƙa suka yi. Eh? A kila shi ne wannan magana, ai kaga yaro ne. Ai ba ai wannan ban girme ba zai girme ni ba wallahi kai ko ba haka ba? An gane? An bai girme ba zai girme shi ba. To na tabbata kila ya taso ya ga gidansu da ita wannan baiwar Allah, ita wannan bako ita ta ta zo, to kila a gidansu bai tashi ya karatu a gaban malamin
Ayo alwala, ayo alwala to. Wanda yake da alwala.
Kila bai karatu a gaban malamin da ya ba. Amma na rantsa muku da girman Allah, duk wani malami da yake ji da kanshi a ƙasar na wajen malaman da ya karatu. A Shek Abubakar Mahmud Gumi ya yi karatu ne a gidan Shehu Nasir Kabara, gidan ɗariƙa ne na Ƙadiriya. To haka shauran malamai dalla dalla za a fito duka su yi karatu a wajen malaman ɗariƙa ne. Amma ba ne ce wai ba a san, wai ba san, wai ba mu da ilimi, wai yadda suka zo suka zaburar da mu. Kaji? To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gudunmawa, Allah ya ƙara albarka wannan taro, Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Barkacin manzon Allah. Mai girma sarkin siyasa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yadda aka sauke mu aka karɓe mu hannu biyu, Ubangiji Allah ta'ala ya yi kyakkyawan sakamako da alkhairi, ya sanya albarka a cikin duk abin da aka mallaka. Allah ya waziriya albarka alfarma ita sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Yawwa.